أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي خلق الإنسان وعلمه البيان، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ورسولنا محمد خاتم النبيين إمام المرسلين أفضل خلق وخير البشرية محمد الأمين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته ومن ولاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi masu sauraronmu maza da mata, manya da ƙanana, na nesa da na kusa, aljanunmu da mutanenmu, minal musulmina wal muslimati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau ma Allah mai girma da ɗaukaka ya ba mu dama da sukuni a wannan babban filinmu. Allah ya sake haɗa mu, wato filinmu mai suna Hasken Ramadana. Yau a shirinmu na 16 muna so mu yi tattaki ne, darasi ne na musamman akan kaifiyatu salatul idil mubarak. Darasinmu, topic namu na yau akan sallar idi ne, musamman ma sallar idi na kuma wato na ƙaramar sallah, za mu ce salatul idil fitr. Muna fata Ubangiji Allah ya wuce mana gaba. Ya Ubangiji Allah, ka tallafa mana, ka luɗufa mana abinda za mu faɗa ya yi muwafaka da shari'arka. Kurakuran da za su biyo cikin, Ubangiji Allah, wa anta ghafurur rahim. Amma ba'adu, baya ka yan musulmi, salatul idi indal fuqaha'u wa indal ulama mutaqaddimina hiya sunnatun muwaqqadatun, hiya sunnatun min sunnati rasul sallallahu alaihi wa sallam, kama huwa fa'ala bi nafsihi sharif wa khulafa'u rashidin kadhalik. لذلك قال الله تبارك وتعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. ولتكملوا العدة. Wannan aya malamai suna gani kusan Allah yana ƙarashin magana ne akan wato hukunce-hukuncen azumin watan Ramadana da kuma ababadai da Allah ya sanya wa cikin wannan wata na Ramadana. Sai Allah yana cewa an yi kamar kuri kumsa ne game da sallan idil fitr. Walitukmil iddata walitukabbiru la ala ma hadakum, don ku cika kwanakin na Ramadan naku da wani gagarumar aiki na ƙarshe, shine ku yi kabbara, bi ma'ana salatul idil fitr, kama kala ba'dul ulama al mufassirina bi kitabillahi karim. Da wannan muke dogara da dalilin mu na biyu a cikin nasin Alkur'ani. Allah mai girma da ɗaukaka yana gaya wa annabinmu manzonmu ta fuskan bushara, ta fuskan albishiri da ɗaukaka, inda kaulihi subhanahu wa ta'ala: Bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kawsar, fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar. Sadakallahu al-azim. Wannan aya ita ma tana ɗauke da bayani na sallar idi, kamar yadda sauran malamai suka rinjayar da bayanai daga cikin ulama'ul ulumul Qur'an, ulama'ul tafsir, ulama'ul hadith rasul sallallahu alaihi wa sallam. Fasalli li rabbika wanhar, kayi sallah don neman yardan Ubangijinka, kayi sallan idin nahar, kayi sallan idil fitr, sannan kuma ka ba da hadaya, ko ka ba da jaza'un na'ami, ko ka ba da fidiya, ko ka ba da hadaya, duka yana cikin Fasalli rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Wayancan maƙiyanka, maƙiyan addininka, masu neman ganin bayanka su ne masu yankakken baya. Au kama nabba'ana wa allamana wa darrasana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yan uwa musulmi, salatul idi inda mazhabul malikiyya raka'atani, fi kulli raka'atin ula yukabbiru imamu takbiratin sab'a ba'da takbiratul ihram aw ihramu ma'a raf'il yadaini thumma yattabi'uha sab'a takbiratin. Siffan sallan idi. To kafin mu shiga siffan yanda ake yin sa, wannan aba ce wanda kullum alhamdulillah shekara da shekaru mun saba yin sa. Amma Allah me ya ce mana? Wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Fa zakkir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla nar al-kubra. Saboda menene? Tunatas da al'umma cikin addininsu, dare da rana, yau da gobe, jibi da gata, a satin nan da satin gaba, watan yau da watan gaba, bana da baɗi, kullum yana amfanar da bayin Allah muminai. Allazina amanu billahi wa rasulihi, allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Saboda haka yan uwa musulmi, sallan idi wata ibada ce mai zaman kanta, musamman bayan da an ga jaririn watan Shawwal za a ce gobe sallah. To bayan mun yi magana mai tsawo akan zakatul fitr har kashi biyu, alhamdulillah, a darasinmu na 14 da 15 ko 13 da 14 mun yi magana kan zakatul fitr. To daga zakatul fitr sai me? Sai sallan idi. Shi yasa Allah ce wali tukmilu iddata wa litukabbiru la ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Don mu fita sallan idi mu gode wa mahalicinmu Allah subhanahu wa ta'ala, ya rayar da mu, ya ba mu dama mun azumci Ramadan al-Mubarak tsawon kwanaki 30 ko 29. Yau kuma za mu fita farfajiyan idi mu gode wa Allah. To ranar sallah rana ne ta yawmal farhi was surur, yawmal bahja wal tahmid, yawmal shukr lillahi azza wa jalla ala ma an amana Allah min al hayati wal afiyati was salamata. Rana ne na farin ciki, rana ne na nishadi na shari'a, rana ne na nuna wa Allah godiya da yabo, ya rayar da mu da iyalanmu. Mun azumci Ramadana dungurungum. Allah ya karɓa mana azuminmu, Allah ya karɓa mana ayyukanmu da alkhairi da muka gabatar fil laili wan nahari, fi sirri wal alaniya. Allahumma ij'al a'malina ala mizanil hasanat yawmal qiyamah. ‘Yan uwa musulmi, sallan idi yana da muhimmanci ƙwarai da gaskiya a gun mutum musulmi ko musulma, domin ya tabbata ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta yara ƙanana na goye, hatta yara masu rarrafe, hatta yara wanda ba su balaga ba, hatta mata, iyayenmu mata waɗanda ma ba su cikin tsarki, annabi yana umurtansu su je farfajiyan idi saboda falala da rahama da Allah yake rabawa a wannan farfajiya. Yau mashukur, yau masurur, yau malbahaj. Muna amfani da wannan lokaci mai muhimmanci a wannan darasinmu mai wato gwamin gaske, wato hasken Ramadana. A shirinmu na 16 muna faɗakar da al'ummanmu, muna jan hankalin junanmu, lalle kar mu makara, kar mu yi sakaci, kar mu yi ƙasa a gwiwa. Rana ɗaya tilo gashi ta zo, in ta tafi kuma ta tafi. Yau idil fitr, ranan ƙaramar sallah. Ana so a wannan rana kowa ya ɗauki ado, kowa minal musulmina wal muslimati muke magana.
A yi ado, a ƙure a daka, musamman ma arrijalu wasibiyanu wal aulad. Mata kuma ku shiga wato hijabinku isasshe gamsasshe da ihraminku. Lalle ku yi shiga irin na matan musulmai, amma babu zuba kayan ƙanshi ko turaren wuta ko turaren ruwa, a'a, babu wannan. Amma a shiga jilbabul haya, rigan kunya, rigan daraja, a ga cewa kun shiga shigan musulunci. Daga an ganki cewa lalle za ki tafi kin yi ɗamara zuwa gurin Allah don ki gabatar da godiyanki. In sa samu ne a samu sababbin kayayyaki da yara da mata da manya duka. In kuma sababbi ba su samu ba saboda hali na wadata da rashin wadata, sai a sarrafa abin da aka samu, a wanke, a buga, a ninka mai kyau. Kuma mazaje in so samu ne ana son fararen kayayyaki, faran suturu an fi son shi, don a dukkan kaya babu kaya mai martaba mai daraja kamar farin kaya a cikin kayayyakin da namiji ya kamata ya sa inda akwai iko. Ana so a yi wanka na musamman don sallan idi din. Mustahabbi ne, sunna ne, ala wajen istibab, a yi wanka, a yi alwala, sannan a yi ɗamara, sannan a dunguma wato filin sallan idi. Ana tafiya ana cikin kabbara in so samu ne. Sannan a je kuma filin idi ana so ya zama open space ne, buɗaɗɗen guri ne in akwai dama. Dama alhamdulillah jihohinmu na arewa yawancin kaje akwai masallacin juma'a, akwai filin idi, wato idi ground, kaga an san da shi dama. To a nan ake zuwa a taru a yi sallah idi. In ka je liman bai zo ba, sai ka samu guri ka zauna ko ka shiga sahu, kana yawaita kabbara da tasbihi da hailala da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kabbara ya fi yawa. Litukabbiru la ala ma hadakum. Ana son kabbara sosai. Hanyanka na zuwa sallan idi da inda ka je ka zauna kana intizarul imam, kana sauraron zuwan imam, duka ana kabbara. Yan uwa musulmi, ba a yin nafila yayin da ka je filin sallan idi, domin shi ma sallan idin kanta din nafila ce. Saboda kan ba a yin nafila. Ba masallaci ba ne balle kuta za ka yi tahiyatul masjid. Ina fata an gane. Kawai ka sa sallayanka, in akwai shimfiɗa ka gyara zaman ka shiga sahu, a yi dakon liman. Falamma ja al-imamu, sai a yanke wannan kabbarori gaba ɗaya, sai a nutsu a ba da attention ga limami, bi ma'ana a ba da lura da hankali ga limami. In liman ya zo zai yi sallah raka'a biyu. Sallan idi sabanin sallan juma'a. Sallan juma'a in imam ya zo ya hau mimbari sai ya yi hudubataini, ya yi huduba guda biyu, sannan ya sauka ya yi muku sallar raka'a biyu. Amma sallan idin nahar ko sallan idin fitr, in imam ya zo farkon me yake yi? Sallah zai fara yi. Kaga sabanin sallan juma'a kenan. Ina fata ana ganewa. Imam zai yi a tada wato safu, a daida safu, babu azanu, babu takbiratul, wato babu iqama, afwan. Salatul idi laysa laha azanun wala iqamatun. Yayin da aka daidaita sahu, sahu sun daidaita, sahun mata can daga baya, can daga gefe, an daidaitu da sahu, ga sauti ta kama, sannan sai imam ya yi kabbaran harama, sai a daga sauti saboda na nesa su ji imam ya tada kabbaran harama, sai a yi takbir ikram. Bayan wannan kabbaran harama, Allahu akbar, sai a raka'an farko imam ya yi kabbaran harama guda bakwai. Haza ma kala mazhabul malikiya, shafi'iyya da hanbaliya. Bayan ya gama kabbarorin nan guda bakwai a raka'ansa na farko a tsaye, shikenan sai ya karanta suratul fatiha, fatihatul kitab, Ummul qur'an, Ummul kitab.
Bayan suratul Fatiha, labudda sai ya karanta lima tayassara lahu min ayatil Qur'an aw min suwaril. In so samu ne ya karanta sabbih isma rabbikal a'la ko hal ataka hadisul gashiya wa ma ashbaha zalik. Ina fata an gane. Sannan ya yi ruku'u, ya warware ruku'u, a je sujida, a warware sujida, a je sujida, a warware sujida, sai a tashi a tsaya. Sannan Imam ya yi kabbarori guda shida. Ina fata an gane. Na farko kabbara bakwai ne, yanzu kuma kabbara shida zai yi. Baya gama wayannan kabbarori kuma ya karanta Fatihatul Kitab, ya karanta menene? Suratul Fatiha. Sannan kuma ya karanta ainihin suratul wato Gashiya. In kuma Sabbi ne da fari, sai ya bi da wannan ko abin da ya sauwaka gare shi min suwar Qur'an. Ina fata an gane. Sannan a yi ruku'u, a warware ruku'u, a je sujida, a warware sujida, a je sujida, a warware sujida, sai a zauna a yi zaman tahiya, sai kuma a yi tahiya a sallame, sai kuma mamu su sallame. Sallan Idi raka biyu ya ƙare. Saura menene? Saura hudubatai ne, saura hudubobi guda biyu. ‘Yan uwa masu sauraro, muna cikin darasinmu na 16 ne a wannan babban filinmu mai suna Hasken Ramadana. Kuma maudu'in namu ko kuma topic namu na yau shine meye? Wato salatul Idil Fitr, yanda ake yin sallan Idi ranan sallan Idi, musamman idin buɗe baki muke magana. Akwai idi guda biyu ne a Musulunci: akwai idin nahar ko idil uduhiya ko kuma idil fitr. Indana idaini fil Islam. To yau muna magana ne akan yanda sallan Idi na buɗe baki zai kasance ga al'umma musulmi, tunda Allah ya ba mu dama da sukuni mun azumci shaharun Ramadan al-mubarak kulluha. Muta'assif. To bayan an gama raka'a biyu, Imam ya yi sallama, yansariful Imamu wa an yastaqbala jama'a. Sannan sai Imam ya juya ya fuskanci mutane, sai ya yi musu huɗuba na ɗaya, huɗuba na biyu. Imamu yakhtubu khutbataini ba'da salatu raka'ataini. Hadhihi hiya sifatu salatul Eid al-Fitr wa kadhalika Eid an-Nahr. Ana so liman ya jawo hankalin al'umman ƙasa a cikin huɗubansa da tsoron Allah, da tsaida tauhidi da kaɗaitan Allah, da bautawa Allah cikin dare da rana, cikin tsanani da sauƙi. Sannan ya jawo hankalin mutane yanda matsayin Ramadana yake, gashi nan ya zo ya wuce. Dama Allah ya ce ayyaman ma'adudat. Sannan in akwai wasu matsaloli da ya taso a ƙasa, a jawo hankalin mutane. In abu mai kyau ne, a zaburar da al'umma, a kwaɗaitar da al'umma. In abun marar kyau ne, a nuna wa mutane illolin abun saboda mu guje shi. Sannan kuma a kirawo shugabanni da 'yan kasuwa da masu madafun mulki zuwa ga tafarkin Allah. Sannan Imam kuma ya sake huɗubansa, huɗuba na biyu in so samu ne, kuma ya jawo hankalin mutane akan zakatul fitr da kuma yanayin sallan Idin gabaki ɗaya. To sallan Idi ya ƙare, 'yan uwa musulmi. Hadhihi hiya bi taqsir sifatu salatul Eid al-Fitr lil muslimina wal muslimati yawm al-Eid. Wannan shine siffan sallan Idi. Saura kuma wallahu wa rasuluhu a'lam. To amma akwai tambih. Wa fi hadhihi al-mas'ala wa fi hadhihi al-qadayatu al-azima, sifatu salatul Idi, kayfiyatu salatul Idi, fihi tanbih. Akwai faɗakarwa, akwai jan hankali. ‘Yan uwa musulmi, a wannan farfajiya ne fa Allah mai girma da ɗaukaka, alimul ghaibi wa shahadati, alimun bi zati sudur, yana tambihi ga mala'ikunsa. Ya ku taron mala'ikuna, su ce labbaika wa sadaita ya Rahmanu ya Rahim. Man hum ha'ula'i? Su wane ne waɗannan? A dukkan filin Idi duniya ne Allah yake wa magana.
Sai mala'iku su ce, labbaika wa sa'adaika ya alimul ghaibi wa shahadati. Subhanallah, qad sabata zalika fi ilmi zatika kaunihi kabla kaunihi ya rahmanu ya rahim, ko kuma sauran lafazan da mala'iku za su yi magana. Ya Ubangiji Allah, ya tabbata cikin ilimin zatinka, ka san komi kafin komi ya zama komi. Waɗannan bayinka ne, ka ba su ƙoshin lafiya, ka ba su dama, ka ba su sukuni, sun azumci watansu na Ramadana kwatancon. Ya Ubangiji, yau sun fito ne kwansu da kwarkwatansu, ‘ya'yansu da matansu gaba ɗaya su zo su taru su yi maka godiya, su yi maka yabo saboda wannan daman da ka ba su, kuma suna ainihin alhinin Allah ka karɓa musu ayyukansu, ka gafarta musu. Sai Allah mai girma ɗaukai da cewa, ya mala'ikati, ya ku mala'ikuna, fashhadu, ku shaida, annani huwallah, ni ne Allah abin bautansu, ghafurur rahim, mai gafara mai jin ƙai. Wa qad ghafartu lahum kullu, dukkansu na yafe musu kurakuransu, dukkansu na gafarta musu. Fashhadu ya ayyuhal mala'ika, ku shaida. Waye mai magana na yan uwa musulmi? Allahu rabbul izzati wal jabarut, rabbus samawati wal ardi wama bainahuma. To yanzu wannan gara basa, in kana nan da kai za a yi, in baka nan to baka nan, ba da kai za a yi ba. Saboda haka yan uwa musulmi, komin matsayinmu, mu kaskantattu ne, ƙanana ne, ba komi ba ne inda Allah, a gun Allah. Duk matsayinka ka cire ka ajiye shi ranar idi, ka yi duk inda za ka yi, in dai ba gida kana gidan kurkuku, gidan yari ba ne, in ba kana police station ba ne, in ba kana asibiti ba ne, wallahi jama'a, kar ka yi ƙasa a gwiwa, ka sake a yi maka sakiyar da babu ruwa, ka je ka yi sallan idi. Matsayin nan yau kai ne ba gobe kai ba ne. Yau ala kada lafiya, gobe ba kada lafiya. Yau kana raye, gobe kana macece, kana kabari. So you have to use this opportunity, great privilege, ka yi amfani da wannan dama mai amfani. Ya al'umma, lalle mu je sallar idi. Ka ji abin da Allah ya faɗa. Allah yana ba da executive approval min indihi subhanahu wa ta'ala, ya mala'ikati fashhadu inni ana Allah ghafurur rahim, na gafarta musu gaba kiɗiyansu. Zalika qawlihi alaihi salatu wassalam. Wannan shine faɗin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yana cewa man hasana aw man ahsana wudu'ihi wa ghaslihi zahaba ila idi, ya tafi idi, yayi wanka, yayi alwala, ya kyautata alwalansa da wankansa mai kyau, ya ɗauki suturunsa mai kyau, ya je sallan idi saboda Allah, ba zai dawo ba sai kamar ran da uwarsa ta haife shi. Haza ma'anar hadisi. Annabi haka yake mana. Duk wanda ya ji sallan idi zai dawo da kamar ran da uwarsa ta haife shi. Me yake nufi? Babu wani zunubi a cikinsa. Don menene? Ka ji abin da Allah ya gaya wa mala'iku. Fashhadu ya mala'ikati inni ana Allah ghafurur rahim qad ghafartu lahum kullu nisa'uhum wa rijaluhum jinnuhum wa insuhum min almuslimina wal muslimati. Zali qawlihi alaihi salatu wassalam. To yan uwa musulmi, yanzu in baka je filin sallar idi ba, baka yi hasara ba. Sallan awa ɗaya in yayi tsanani, minti 30 in yayi tsanani, awa 2 an gama. A cikin wata 12 sau ɗaya ake yin wannan sallatul fitr, sai kuma sallan nahar. Sallolin idi sau biyu ake a shekara gaba ɗayansu. Saboda haka jama'a, kar mu yi ƙasa a gwiwa. Yana daga cikin mustahabbi, abin so ne, hanyar da ka bi ka tafi idi, in ka tashi a farfajiyan sallan idi ka canja hanya in akwai dama, in akwai sukuni, in akwai rahusa. In babu, ka tafi a hanya ɗaya ka dawo a hanya ɗaya. Amma in so samu ne a canja hanya, nan ma wata lada ne kuma za a samu. Ta wannan shine salatul idil fitr kama allamana wa darrasana nabiyul huda war rahama sallallahu alaihi wa sallam.
Ala lisanihi sharif wa ala lisani khulafa'ur rashidin wa ala lisani sa'ir sahabatar rasulu ridwanullahi ta'ala ajma'in wa ala sa'ir lisan ulama at-tabi'in wa tabi'i tabi'in ila yawmil qiyamati. Salatul idi qad sabata fi sunnatar rasulu sallallahu alaihi wa sallam. Saboda ka yan uwa musulmi, wannan shine sifatu salatul idi kama nabba'ana wa darasana. Ba mu yi magana ranar sallar idi ba. Ka san sallar idi daban, ranar sallar idi daban. Tambihi na biyu, faɗakarwa na biyu ga 'yan uwanmu musulmai masu rawan kai, ga 'yan uwanmu musulmai masu rawan kai, masu gaggawa. Jama'a, rayuwar nan da muke zaune yanzu a duniya, a Najeriyance, a arewacin Najeriya, a duk inda mutum ya samu kansa yana zaune ɗin nan, ka san muna zaman dakon mutuwa ne, zaman jiran mutuwa muke yi. Duk tafiye-tafiyenmu da kwananmu da tashinmu, daga sakan ɗinmu na agogo zuwa mintinmu na agogo, zuwa mintinmu 60 rabin loto, zuwa mintinmu 24 na kwana da wuni, zuwa mintocinmu na sati da wata, duk tafiya makabarta muke yi. To me gaggawanka? Me nake son faɗa wannan wuri? Lillazina, ina magana ne ga wayannan yan uwanmu musulmai, lokacin da Imam ya gama huɗuba, ya gama sallar raka'a biyun nan, in zai hau yayi huɗuba a sallar idi, kaga mutane da yawa suna kwasan sallayar sai gida. Wallahi da yawa malamai sun yi rinjaye da magana, idin nan ba bata cika ba, idin nan bata cika ba. To amma babu lokaci, ku ba mu aro, ku biyo mu aro. Yadda muka raba zakatul fitr kashi biyu, card 1 and 2, shi ma sallan idi za mu raba shi card 1 and 2. Za mu karkare wannan bayani na masu gaggawan ba sa jiran huɗu batai ɗin nan, da sannan kuma falalan ranar idi a darasinmu na gaba na 17, in Allah mai kowa da komi ya ba mu dama da sukuni, insha Allah mu haɗu akan darasinmu na 17. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim.